To jama'a, assalamu alaikum. Ina kwanan ku duka. To gaskiya ina tare da wani bawan Allah wanda ake masa lakani Rafkana. Amma nan gaba kaɗan zai gaya muku sunansa da bakinsa. Wannan bawan Allah dai Allah ya masa baiwa irin ta lissafi. Wato wannan bawan Allah duk wani abin da ka tambaye shi, in Allah ya yarda nan da minti 1, ba zai ma kai minti 1 ba, duk yawan lissafi da ka gaya masa, wato ya fa wannan ya ma fi calculator. Abin da kan wannan yake iya ɗauka, calculator ma baya iya ɗauka. Duk tambayan da za ka yi masa, shi wannan zai ba da ansa. Kamar yadda za ku zo ku ji daga baya irin tambayoyi da za mu masa domin mu gwada maganar nan da muke faɗa. Ba da tare da jimawa ba za mu zo mu tambaye shi kuma ku ji daga gare sa, daga sunansa da inda yake zama da kuma wani irin challenges yake fama a cikin rayuwa. To Malam Rafkana, muna so mu san menene sunanka?
Sunana Yusuf Ahmed.
Yusuf Ahmed. Da me kuma aka fi sanin ka da shi?
Eh, Babayo.
Babayo, wannan Rafkana kuma fa, a ina ka same ta?
Eh, wannan kai a garin nan same ta.
A garin nan ka same ta?
Eh, Potiskum ba.
To, na ji labarinka kafin mu haɗu da kai. An ce kanka ya fi kwakwalwan calculator.
Eh.
Wato lissafi dai duk abin da aka gaya maka kai kana iya ba da ansa.
Eh.
To shin haka ɗin gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, saboda har ya ba shi da kyau.
To kai kana makaranta ne?
A'a kan.
Me yasa baka makaranta?
Malaman makarantar sun ce na ƙure su to.
Malamai ma sun ce ka kure su?
Kuma sun ce na fi ƙarfin su kuma.
Ka fi ƙarfin su?
Eh.
To me yasa ka fi ƙarfin su?
Haka Allah mun kai. Kai haka Allah mun.
To kana da aikin yi ne yanzu?
A yanzu haka?
Kana da mata?
Amma kwanan nan dai za a mun ɗaurin auren.
Eh, amma baka da mata.
Amma ko na samu matan da zan yi ɗin kuma.
Eh, amma kana da wani aiki takamaimai da kake yi?
A yanzu haka a kasuwan hatsi ba?
Eh. Wani irin sana'a kake a kasuwan hatsi?
Kawai ne ina zuwa ne kawai.
Ka yi musu lissafi. A biya ka a nan cikin wani kasuwan Potiskum kenan?
Eh.
To kana wani anguwa ne?
Anguwan daidai filin stadium.
Filin stadium kake a nan cikin garin Potiskum?
Eh.
To kamar yadda na yi alkawarta jama'a a baya cewa za mu zo mu yanzu mu gwada shi wannan Rafkana, kuma nan gaba ma idan kuna so za ku iya ku zo ku samu kuma da kanku masa tambaya. Menene sunanka kace har yanzu? Kace sunanka Rafkana, kawai ka same ta akan hanyar akan ne.
Eh.
To ni domin mu tabbatar da kirarin jama'a da cewa kai ka iya lissafi sosai.
Eh.
To yanzu idan an ce mutum yana iya kashe naira bakwai bakwai
A shekara nawa?
Naira bakwai bakwai a cikin wata 6.
A wata 6.
A wata 6 nawa ne zai kashe?
1,260.
1,260, naira bakwai bakwai a wata 6.
Kwana 180 wata 6.
Kwana 180 a wata 6.
Eh.
To idan an ce kuma mutum yana iya kashe naira 450 50 A cikin shekara 7, nawa ya kamata ya kashe?
A shekara nawa? A shekara 7 ɗin.
Ɗari, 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 nawa na faɗa? 450 a cikin shekara 7.
1,170,000.
Idan mutum zai kashe naira takwas takwas kuma fa a cikin shekara 4?
A shekara 4? To ka san abin da ya cinye?
Ban sani ba.
11,000 ce maka da 520 ne.
In mutum kuma zai kashe naira tara tara a cikin shekara 13.
Shekara 13. Yanzu ka san abin da ya cinye?
Ban sani ba.
Eh.
Ban san abin da zai ci ba.
Abin da ya cinye ce maka ba? Duka abin da ya cinye ce maka. 40,000 ne ce maka ba? Da biyu ce maka da 600 ne ce maka da 80 ne.
A'a. To, idan kuma mutum shi yana iya samun naira 256, 256 a kowane rana.
A shekara nawa?
A cikin shekara 4 nawa ya kamata ya samu? 256.
A shekara 4.
A shekara 4 nawa ya kamata ya samu?
To ne kuma ce 300,000 ne ce maka da 68 ne ce maka da 640.
Idan mutum kuma yana samun naira 12 a cikin shekara 16.
A shekara 16.
Kullum zai samu naira 12.
Naira 12.
A cikin shekara 16 nawa ya kamata ya samu?
To kana so ka samu da ya samu?
Eh.
90,000 ne ce maka da ɗaya ce maka da 800 ne ce maka.
A'a. To idan mutum yana da miliyan 50, yana so ya raba wa mutum ɗari, miliyan 50, yana so ya raba ma mutum 250.
Mutum 250.
Eh, miliyan 50 ya raba mutum 250, nawa kowa zai samu?
Kana so ka ji wanda ya samu?
Eh.
Ko 200,000.
Ko abin da kowa zai samu kenan?
250 shine miliyan 50.
Eh.
Na gama rabawa.
Miliyan 50 a raba mutum 250, nawa kowa zai samu?
Eh, in ce kowa zai samu 200,000 in ce maka.
To yanzu a ce ina da miliyan
200,000 to 250 ka shine miliyan 50.
A ce ina da miliyan 300.
Ni kan na gama rabawa.
A ce mutum yana da miliyan 300.
Tunda bakin iya maka dole kure ta.
Sai kuma To ai ni ban iya ba, Rafkana. A ce mutum yana da miliyan 300, sai kuma yana so ya raba wa mutum 500.
A mutum 500.
Miliyan 300 a raba mutum 500, nawa kowa zai samu?
Kowa zai samu 600 600 in ce maka.
Ɗari me 600 me kenan? 600,000?
600 600.
600, 600,000 kowa zai samu?
Kaga sau 500 shine miliyan 300.
To wai lissafin naka din, ka san me biliyan ne?
Miliyan Miliyan 1000 ne.
Biliyan. Miliyan 1000.
Ita ne biliyan.
Ita ne biliyan.
Biliyan 1000 kuma ita ne triliyon.
To yanzu shi wannan biliyan din, wannan biliyan din idan an raba ta mutum 5,000, nawa kowa zai samu? Biliyan a raba mutum 5,000, nawa kowa zai samu?
A mutum 5,000.
Eh.
Ko 200.
Eh. 200, eh.
Eh,
Biliyan ma mutum 500, 5,000.
A mutum 5,000 kace ba?
Eh, biliyan a mutum 5,000, nawa kowa zai samu?
Kowa ya samu miliyan 200 ce maka.
Kowa ya samu miliyan 200.
Eh, to 5,000 ka shine biliyan ɗin ai.
To ni tambayan nawa ma ya yawa ba ga abokin aiki na, ko shi ma zai iya ci gaba da tambayan ka, ko akwai tambayoyi da zaka iya sake ansa. To gaskiya Malam Rafkana, mun gode da ba mu dama da ka ba mu don mu ji daga gunka. In Allah ya yarda za mu yaɗa wannan hira da muka yi da kai, mu ga cewa in akwai mutane da suke da dama na ɗauki nauyinka, domin kace yanzu baka da wani aikin yi, makaranta ma an kore ka a makaranta domin kwakwalwan taka ya fi masu koyar da kai, ba su yarda su ci gaba da koyar da kai ba. Sanadiyan haka baka da aiki ma da kake yi, kana an ɗauke ka kamar calculator ne kawai a kasuwan hatsi na garin Potiskum, domin duk wanda ya sayi buhunansa ka je kana masa lissafi maimakon ya je ya sayi calculator.
Cikin garin nan ko ina ma
To ma idan ka je ka ɗauki mutane sun maka, kana musu lissafi na suna ba kamar nawa?
Duk abin da suka yi niyya kawai.
Baka kiyasta musu ga abin da za a baka?
Eh.
Kawai za ka ba su ne kawai. Kuma za su baka kawai sai karɓa, sai kuma ka yi tafiyar ka.
Eh.
To gaskiya mun gode.
An fi so duk abin da aka baka gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Duk mai raina kaɗan to mai yawan ba ta mishi albarka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma yanzu kai kana da niyya.
Da yawa suna ta cin kuɗi a cikin, kaga duk ba albarka.
Kai yanzu kana da niyya ka je makaranta ne in dama ta samu? Kana da niyya ka sake koma makaranta ne in daman haka ta samu?
In har dai ta samu kan zan iya zuwa yi.
Za ka iya zuwa makaranta?
In dai ta samu kan ba.
Eh, kana da niyya ka je makaranta. Kuma shi a rayuwa dama da a ce ka koma makaranta, me kake so karanta, me kake so ka zama?
Duk abin da nake Allah ban kawai.
Duk abin da, amma bisa ga baiwar da Allah ya baka yanzu haka, a ce ka koma makaranta, me kake so ka zama?
Ni kan duk abin da Allah mun
Duk abin da Allah ya maka kai ka amince da wannan.
Eh, haka nake so.
To jama'a Allah, wannan hiranmu da shi wanda ake ce masa Rafkana ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshe. Yanzu ya rage wa al'umma su ga cewa ya za su iya taimakawa wannan bawan Allah. Gaskiya mutum ne wanda shi ba shi da hali, ba shi da masu taimaka masa sosai, amma kuma Allah ya masa albarka na ƙwaƙwalwa. Shi kam ni ka gurin ya kusan fi calculator. Domin lissafin da ya bayyana a nan, ni ina da ilimin digiri, amma gaskiya ba zan iya abin da shi yake iya kamata ba. So da haka jama'a muna roko cewa a iya a ga yadda za a taimaka wannan bawan Allah. Mun gode.
Kuma ko sallah.